Jihar Kano sun nuna min halacci, mazansu da matansu, manyansu da ƙanana. Duk inda na shiga ƙananan hukumomi 44 lokacin kamfen, na ga ƙauna da al'umma suka nuna min. Saboda haka ban yi mamaki ba hukumar INEC ta faɗa cewa ni ne na ci zaɓe. Ina gode musu ƙwarai da gaske, ina musu fatan alheri, kuma ina gaya musu cewa in Allah ya yarda za a samu canji mai kyau a jihar Kano, ba za mu ba su kunya ba insha Allah.
Ya za ka tunkari ƙalubalen da yake gabanka, musamman na sauke irin nauyin da kai wa alƙawuran da kai wa al'ummar Kano?
To a gaskiya na ɗaya dai mun danƙa al'amuranmu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, shi zai wuce mana gaba, kuma shi ne zai ba mu iko mu yi abubuwan da ya kamata, hanya wacce ya kamata. Misali, a tabbatar da cewa wato an kawar da ko an daƙile hanya ta cin hanci da rashawa, domin a samu hanyoyi da yawa wanda za a samu kuɗaɗen shiga, za a yi wa al'umma aiki. Kuma kar ka manta, a baya na riƙe muƙamin kwamishina na ayyuka, gidaje da sufuri. Saboda haka ayyuka ni ba sababbi ba ne a wajena, illa ma za mu ɗora ne a inda muka tsaya a 2015, wanda wannan gwamnati da yanzu za ta tafi ta ƙi ta ɗora ta ƙarasa. Mu muna da wato blueprint wanda yake in Allah ya yarda kawai ɗorawa za mu. Mun yi alƙawarurruka da dama, kuma kafin mu yi su sai da muka zauna muka yi nazari, musamman fannin ilimi, fannin kiwon lafiya, fannin wato tattalin arziki, fannin kasuwanci, fannin samar da ruwan sha da abubuwa da yawa. Ina da yaƙinin insha Allah za mu iya.
Kamar kwanaki 100 na farko, me za ku ba wa muhimmanci?
Na sha magana ƙwarai da gaske a kwanaki 100, babban abin da ni nake ganin za mu fara da shi shine aiwatar da harkar ilimin nan. Muna so mu ba wa yara ilimi kyauta. Muna so mu fara ciyar da yara ƙanana, mu fara ba su littattafai, mu fara ba su kayayyaki na sawa, domin mu ba su wato ƙwarin gwiwa ta yadda za su je su fara karatu.
Kamar gwamnatin da za ta tafi, ko idan ta bar wasu ayyuka da bata kammala ba, za ku iya yi a matsayin ku na gwamnati ko jam'iyyar adawa da kuka karɓi mulki a
Ni abin da yake gabana shine ci gaban al'umma. Ba ruwana da waye yayi kaza, waye bai yi ba. Matuƙar wannan ayyuka za su taimaka wa al'umma, to ba ni da wani wato abu ne na yanayin da cewa don su opposition ne wato ba zan ci gaba da su ba. Duk aikin da muka tabbatar ya zai taɓa ko kuma yana taɓa wato rayuwar al'umma positively, wato in Allah ya yarda zan yi shi, za mu kammala shi. Mu ba irin su ba ne, mun yi abubuwa da yawa kamar yadda na gaya maka, amma rashin kishi ya sa suka ƙi kammala waɗannan aiki. In Allah ya ba mu muka aka rantsar da mu, in na duba na gani ayyukan nan za su taimaki al'umma, ina tabbatar maka za mu ci gaba da su, mu kammala, al'umma su fara aiki da su.
To mai sauraro, a nan za mu dakata. Da Allah kada a manta a danna mana alamar subscribe, sannan a danna mana alamar ƙararrawa a kan wannan bidiyon, inda za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Mun gode, mun gode.